Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Kano mai sarki mai tagwayen masu. Kano jallabar Hausa. Kano mai dala da goron dutse. Kano mai kasuwar Kurmi, Kwari da Dawanau. Kuma aka ce garin da ba Kano ba dajin Allah. Masu kallon mu, ku daga jin wannan kirarin kun san cewa yau jihar Kano ita ce muka ɗauko kuma ita za mu yi representing a cikin wannan shiri na Akushi da Rufi na wannan lokaci. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da yadda aka saba, suna na Fatima Rabi Gwadabe, kuma a tare da ni don gabatar muku da shirin na yau baƙuwarmu ita ce Rashida Haruna Rashid, wato Curlicious Dishes and Catering Services. Rashida, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, kamar da kuke ganin fara'ata ta karu yau dai, daman na faɗa tun a wancan shirin da ya gabata, Kano jiha ta ce, don haka dole na yabe ta. Kuma dai kamar yadda kuka sani, Kano tana cikin arewacin Najeriya, wato a ce arewa maso yamma kenan. Sannan kuma jiha ce ta tara ƙabilu daban-daban masu yawa, sannan kuma jiha ce da ta yi shura gurin kasuwanci. Har ila yau kuma an muka koma ɓangaren ƙabilu, kun san cewa dai Hausa da Fulani su ne suka fi rinjaye a ita wannan jiha ta Kano. Masu kallon mu, kan na cika mu da surutu, abinda dai za mu yi muku na gargajiya wanda Kano ta shahara da shi, aka fi saninta da shi, wato ita ce gurasa. Yanzu gurasan na ita za mu fara haɗa muku da kuma gasasshiyar kaza. Kun san daman dai bayan gurasa ko a yi tsiren kaza ko a yi na nama ko a gasa kazan, dai duk wannan dama a garin Kano muna yin shi. Don haka yanzu masu kallon mu, kafin mu fara haɗa wannan girki, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi su. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi gurasa, ana buƙatar fulawa, yeast, gishiri da kuma kanwa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi gasasshiyar kaza, ana buƙatar kaza, mai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, lemon tsami, albasa da kuma koren tattasai. To, masha Allah. Rashida, ki zo ki fara kwaɓa mana gurasa mu gani.
Na'am. Yanzu zan ɗauko fulawar da muke buƙata.
Bari in riƙe miki wannan yeast ɗin.
In riƙe ta. Za mu auna kofi haka.
Eh. Kuma dai kin ga a yanda masu kallo suke gani already flour mu koyaushe ina faɗa a ringa tankaɗewa.
Eh, an riga an tankaɗe, eh. To za mu yi koda kaman kofi 3. Yawwa, mun gode. To muna buƙatar yeast.
Dama kin ga ai da ina tsaye kafin mu fara ina ta wasa da shi, kawai sai na ga na ma fara buɗe shi.
Sai kika ya buɗe shi ba. To shi yeast ɗin, yawwa.
Shi wannan kin ga na irin sachet ɗin nan ba wai duka muka yi amfani da shi ba, amma dai ya wuce rabi.
Mun rage, yawwa, eh, ya wuce rabi, ɗan kaɗan muka rage a cikin shi.
Eh, masha Allah.
Sai kuma muna buƙatar gishiri.
To bari in baki ɗan cokali.
Shi gishiri ba da yawa muke buƙatar shi ba gaskiya. Kamar haka yayi.
Eh, bai ma cika kin ga ƙaramin cokali ba.
Eh, bai cika ba shi ma, kin ga ya ɗan wuce dai rabi za a ce da kaɗan.
Eh.
To wa'yansu sukan sa shuga, wa'yansu kuma ba kasafai ake sa ba. To yanzu mun zuba kayayyakin mu haka, za mu fara juyawa tukunna.
Eh.
Idan muka juya, ko ina ya zama gishiri da yeast ɗin ya ɗan zazzaga, sai mu ɗan yi rami a tsakiya, sai mu kawo ruwan ɗumi.
Eh.
Sai mu zuba ruwan.
To ki ɗan taɓa dai ki ji ɗumin yayi?
Eh, yayi. Amma da kaɗan kaɗan za ki dinga zuba musu. Sannan ita gurasa tana son bugu gaskiya. A yanda kika ganta da taurin nan, to bugawan da za ki dage ki ta yin hakan shine ainihin abin da ake so gaskiya.
Eh. So kwaɓi daman ba mai ruwa-ruwa za ka yi ba.
Ba mai ruwa-ruwa za ka yi ba gaskiya. Inda kika ga za ki yi dough dai haka. Idan na yi hakan to kwaɓin fa ya fi komai ya shiga ciki. Kuma sannan anjiman za ki ga yanda kike kamar it's like yanzu na rage abin da ake buƙata saboda ta fi daɗin haɗewa komai ɗin in kika yi tauri haka.
Eh. Da ɗan taurinta.
Yawwa, eh.
Eh.
So by the time da kika ɗan ƙara ruwa ɗan kaɗan, kin yi fiye da rabin aikin ki. Za mu iya ƙyale ta haka, sai mu rufe da tin checks.
Yanzu za mu barta kenan ta tashi?
Yanzu za mu barta sai ta tashi.
Tsawon kamar minti nawa?
To gaskiya maybe a ce kamar 15 minutes. Kin san wani sa'in ma ya danganta da yanayin gari.
Eh,
Idan ana zafi kika ɗan ajiye ta a waje inda yake da kamar rana haka, to in kika zo ba ma lalle ba ne ya kai 15 minutes ɗin ma, za ka iya ganin yayi maka less than haka.
eh.
To idan kuma yanayin gari ana sanyi, to gaskiya zai iya kai maka har 15 minutes.
An gama kwaɓa gurasa kuma dama mun ce ai za mu haɗa da gasasshiyar kaza.
Gurasa, da gasasshiyar kaza.
Ga kazan mu ita ma. Ita ya za a fara sarrafa ta?
Ita kazar yanzu kin ga a haka ga ta a cikin ruwa, to na an saka ta ne a cikin ruwan gishiri da lemon tsami.
Mm. Mm. Mhm.
Shi nan lemon tsami farkon abin da amfanin shi yake yi shine cire ƙarnin kaza.
Mm.
To zai taimake mu duk wannan ƙarni-ƙarnin na jikinta ya cire mana.
Mm.
Sannan kuma yana barin kazan ko da kin gasa ta za ta yi retaining tender ɗinta, za ki ji ba ta yi irin wannan ƙame ɗin nan ba. Za ki ji ta zama moist, yawwa eh, da ɗan ruwa-ruwan nan.
Eh, za ki ringa jinta da laushinta da ɗan ruwa-ruwa a jikinta.
To shi shine amfanin wannan haɗin, ka sa kaza a cikin ruwan gishiri da lemon tsami kafin ka fara mata haɗi.
Eh. Da lemon tsami. Eh.
Yanzu muna buƙatan kayan haɗi.
Ga su kayan ɗanɗano da ƙanshi.
Su kayan seasoning ɗinmu, eh. Yanzu za mu fara sa ɗanɗanon mu.
To bismillah.
Shi ɗanɗanon ya danganta da irin yanayin yanda kake
So da kuma yawan kazarka.
yawwa yawan kazarka da yanda kake son haɗin ka yayi. Kin ga mu yanzu tunda kaza ɗaya ce za mu sa kaman 1.5 haka ya ishe mu.
Mhm.
Sai za mu saka wannan
Kin ji sunan yana so ya kwanta min.
tandoori masala.
Tanduri masala yauwa.
Eh, shi ne ja. Za mu sa tandoori masala mix ɗin.
Eh.
To shi da yake kamar shi ne main ingredient ɗinmu, muna ɗan buƙatar kamar cokali 2.5 haka.
Eh. Ya fito sosai.
Ya fito sosai ya ba mu da kalansa da komai ɗin shi.
Mm.
To sai kuma mu saka shi kuma masala. Shi ma cikin masala ne.
Eh.
Shi ma dai duk dai kayan haɗin kazarmu ne da muke buƙata. Da wannan kuma parsley ne amma busasshe.
Busasshen parsley.
Eh,
In baka da busasshe za ka iya amfani da ɗanyen?
za ka iya amfani da ɗanye. Shi amfanin busasshen shi ne ko yaya ka siya ka ajiye shi, to ba ka da matsala duk sanda ka tashi ba ruwanka da lalacewa.
Eh. Za ka yi amfani da shi.
Eh, ya riga ya
Eh. Tunda gaskiya daman ɗanyen nan za ki ga in baka yi amfani da shi ba, kuma baka gyara shi ka ajiye ba, nan da nan sai ya lalace.
yauwa sai ya fara lalace maka. Nan da nan sai ya lalace. To wannan kuma black pepper ne. Shi ma kin ga yauwa it's very known for kashe ƙarni shi ma da kuma ba da flavor mai daɗi a yanayin abincin da za ka yi.
Masoro. Mm. Sosai.
Sai mu sa gishiri ɗan kaɗan tunda mun saka ɗanɗano ɗazu.
Mm.
Sai mai.
Ga cokali riƙe saboda ɗiban man.
Yauwa.
To, bismillah.
Bismillah.
Ai tun yanzu ma wannan gasasshiyar kazan ta fara ba da ma'ana.
Saboda ƙawarki ce ta kan a kai ko ina.
Ai mutuniya ta ce sosai ina faɗa.
To yanzu za mu juya. Kazan mun ɗan yayyanka tsakankaninta saboda idan kika tashi sata gashin zai ringa ratsawa ya kai miki wajen ƙashi.
Mm.
Sai ki ga har ki gama gashin ki ba za ki sami irin ko ki ga wata ta ɗanyi ɗanya ɗanya kuma sannan haɗin ki zai fi shiga ciki ko ina da kike buƙata.
Eh. Irin wanda za ki ga kana cin ƙashin kana jin ɗanɗanon yana abun nan a cikin shi.
Kana jin ɗanɗanon ma ya shiga ciki yauwa eh. Kuma duk da haka a irin wannan haɗin yanzu da muka yi haka, in kina so still za ki iya matsa ruwan lemon tsami dai still.
Mm.
Eh, bayan wannan ruwan da muka haɗa na lemon tsami na ɗazu.
Eh.
Ka matsa shi ma zai ƙara ƙara. Kin ga yanzu mun gama juya ta.
Sai mu ɗauko abin gashi kenan.
Sai mu ɗauko one, eh, sai mu jera.
Yawwa.
Yanzu sai mu ɗauki green pepper mu da albasa. To ga albasa ma sai a saka.
Ga kuma ƴan na'ana ita ma kenan ta ɗan ƙara ba da ƙanshi.
Yauwa ita ma kin ga In ta haɗe da koren tattasan da ita ma nata. Ga kin gane ke.
Yanzu mu sa a oven kenan a fara.
Eh, yanzu za mu iya sa oven.
To wannan yanzu zai dawo tun da kunna za mu. Kin ga abin da nake faɗa?
Ya to kin gani. In ya so.
Bari mu fara sa shi minti ta ko 45?
Eh.
Yanzu za mu iya ci gaba da haɗa gurasa ko sai mun bata ta ɗan ƙara?
A'a, hakan ma yayi.
Eh, kuma dai mu ba mu da tanderu.
Tanderu ita ce ainihin tukunyan da ake yin gurasa da ita.
Eh.
To kin ga yanzu zamani ya zo mana da sauƙi.
Kuma mu dai a nan gaskiya masu kallo ba mu da tanderu.
Yauwa, yauwa to.
So wanda ba shi da shi sai mu nuna muku dai hanyar dai da za ka yi.
Yanda za ka yi shi shaf shaf mu akan tukunya za mu yi. So nake ta ɗan fara ɗan ɗaukan alamun ta ɗau zafi saboda kin san ita gaskiya gurasa tana son zafi.
Eh.
To yanzu mu idan ta ɗau zafi haka sai mu ɗauki ruwan kanwan mu.
Eh. To fa. Shi mai amfanin shi?
Shi ruwan kanwa za ki ga akwai yanayin kalan nan da yake baki na ƙasan gurasa. Ki ga ya miki wannan golden ɗin mai kyau.
Eh.
To ruwan kanwan shi yake taimaka.
Eh.
Kin san kamar normally idan zaka soya abu zaka sa mai. To shi sa zaki ji ai ɗan yauwa shi kuma mahaɗin shi an sarrafa mai shi kuma ruwan kanwa ne.
Na gane shi kuma wannan.
Kuma zai hana shi kama.
To kin ga.
Kin san ruwan kanwa bai barin abu ya kama.
Haka ne. To yanzu za ki ɗan taɓa ki ji?
Eh.
Pan ɗin. Da ɗan saura?
Yauwa kin ga ya eh a'a.
Ok. Wutar zafin ta ya haka ba sai an rage ta ba ko?
Yayi, eh yayi. In ma za a rage bai fi kamar an jima in mun gani.
Wato dai exactly masu kallo yanda dai wanda ya san ake gurasa shi ma haka tanderun nan ake sai ki ga an yarfa masa.
Ana yauwa yayyaɓa eh. To kinga tunda tukunyar tana da ɗan girma
Eh.
zan ɗan saka ruwan kanwa a hannuna saboda kai ya kin san shi yana eh yauwa.
Ringa kamawa.
Za mu iya yin more than guda ɗaya a lokaci.
Wato zafin ake buƙata daga baya kuma sai ta ringa gasuwa a hankali.
Sai ta ringa gasuwa eh shi sa daga farko za ka ɗan sa tukunyar taka ta ɗan zafi, daga nan kuma sai ka rage ka rufe ka bar ta ita kuma a hankali za ta ringa saboda ana son har cikin yayi.
Eh.
To idan ka yi haka in kana so akwai a wannan yanayin da ka yi a haka in kana so za ka iya saka riɗi sai ya baka wannan riɗi da yake mai kantu yauwa.
Eh. Ita ce mai kantu ɗin nan a kai.
Idan kuma mai gishiri mai shuga ce ita ma sai ki ɗan barbaɗa shuga ɗinki a kai yauwa eh.
Eh. Barbaɗa. Eh. Yanzu in ta gasu mun gama gurasa.
Mun gama gurasa.
Ga kuma kazanmu ita ma tana gasuwa.
Ga kaza kuma ita tana cikin oven ita ma tana gasuwa.
To masha Allah. Yanzu abu na gaba kuma da za mu yi shine za mu haɗa banɗashen gurasa da kuma lemon kwalaba. Kuma bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi su. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi banɗashen gurasa, ana buƙatar gurasa, mai, sinadarin ɗanɗano, ƙuli-ƙuli, kabeji, koren tattasai, tumatir da kuma albasa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon kwalaba, ana buƙatar kwalaba, sukari, madarar ruwa, flavor, cucumber, na'ana'a da kuma citta. To, masha Allah. Rashida, ga dai ragowar gurasan mu tana gasuwa.
Na'am. Tana gasuwa a kan wuta ba?
Ina tunanin mu zo a fara sarrafa lemon kwalaba ɗin nan.
Lemon kwalaba ba? To shi lemon kwalaba in za mu yi shi muna buƙatar cittan nan.
Eh, in ɗago miki ita?
Eh yauwa. Za mu zuba citta ya ɗan ba mu ɗan ɗanɗanon yaji yajinta sai cucumber sai na'ana'a.
Eh. Markaɗa su kenan za a yi.
Wannan markaɗa su za a yi, wannan kuma anjima za mu ɗan yi wannan da shi garnishing da shi yauwa sai sa za a ajiye.
Ai ɗan ado da shi. Eh.
Su wannan markaɗa su za a yi yanzu sai mu
Masha Allah, to bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
A kwalabar kin ga ai na matso da ita?
Eh. Tunda ita ma ta gama jiƙuwa eh lokacin.
Tunda lokacinta. Eh.
To yanzu za mu iya fara tace kwalaban.
Da kwalaban za mu fara ko da wannan?
Kowanne ma dai tunda dai umma aba'isin su dai daga ƙarshe shine duk dai haɗe sun za a yi eh.
Eh. Haɗe su za a yi gaba ɗaya.
Yanzu akwai cokali
Gashi.
kawai ko?
Masha Masha Allah, ai kwa ta shige tsaf.
Sai mu ajiye wannan a nan ba.
Za mu iya ɗora shi a nan sai na ɗauke shi.
Yauwa.
Yanzu sai me za mu saka?
Yanzu sai mu sa shuga, mu fara sa madara, eh.
Ga madarar mu dai already mun buɗe. Dole madarar ruwa za ka iya sa ko kuma eh,
A'a, za ka iya sa powdered madara ma. Amma dai son so ne in ma powdered ce to ki ɗan diluting ɗinta, ki saba mata ruwa ya zama ta ɗan koma yauwa ta ruwan, eh, yauwa, ba wai ki zuba gari yauwa, eh, zai baki wahala ki ta juye juyen nan.
eh, ta koma ta ruwa ba wai tunda gaskiya kamar a garin za ta dunƙule.
Yauwa, eh, in ma baki sa'a ba kan ta duddunƙule miki, to amma in ta ruwan ce kin ga shi kenan.
Kuma dai madarar nan kin ga ta ƙara wa kwalaban nan haske.
Ya kala yauwa, ya ƙara haske, kalan shi ya ƙara yin kyau.
Yanzu ɗaya ta yi ko in juye ɗayar?
Ɗaya ma za ta iya isa gaskiya.
To masha Allah, gashi to sai ki zuba mana shuga.
To sai mu saka shuga, sai mu ɗan saka flavor mu.
To duka biyun za mu saka? Bismillah.
To bismillahirrahmanirrahim.
Ko in baki murfin?
Eh, to da wannan ma yauwa, kin ga haka ai ya mana kamar za a ce teaspoon ko guda ɗaya.
Eh. Sai milk flavor ɗin shi ma za mu sa ko?
Shi ma za mu iya sa kamar teaspoon ɗaya.
Gashi.
Yauwa, na gode. Kin san shi komai harkar madara ne za ki gan shi da kauri.
Da kaurin shi shi.
Yauwa.
Masha Allah.
Ga ƙanshin nan ya fara tasowa shi ma nashi. Mun gama.
Ga ƙanshi komai ya haɗu irin so creamy ɗin nan gaskiya.
Eh, creamy yauwa.
Eh.
Shi dama daɗin shi za ki ji shi creamy juice ne haka, daɗin ta ka same shi da yamma.
Gaskiya. Yanzu mun gama lemon kwalaban mu kenan.
Kana gefe kana. Mun gama lemon kwalaban mu.
To na san ban manta ba, masu kallo ba su manta ba, mun ce za mu haɗa banɗashe da gurasar da muka riga muka gasa. An rufe ta a leda, me amfanin hakan?
An rufe ta a leda. Abin da ya sa za ki rufe ta a leda saboda ita gurasa tana da wani abu. Kana fito da ita daga kan wuta to gaskiya tana buƙatar ta ɗan ji ɗumi.
Muna buƙatar kwano ko?
Muna buƙatar kwanon da za mu haɗa gurasar.
Sai ana buƙatar mai.
To,
Kin ga Rashida yau wato, amma dai ki yayyanka ta saboda kin ga za a zuba na mai ɗanɗane ga na bayan fage ga abin nan dai duka.
a yayyanka ko? Kin ga cikin yayi kaman biredi yauwa.
Eh, kamar bread sosai kuma gashi like ba wani alamun ɗanye ko wani abu, ta gasu sosai yanda ya kamata.
Yauwa, Shi sa za ka ba ta ta ɗauki lokacinta.
Sai ka sa haƙuri, wuta can ƙasa.
Eh, yauwa, eh, ka sa wuta ƙasa ka kawai ba ta tayi lokacinta, kai ma kana wani abun.
To,
Mun gama yanka wannan.
sai me kuma yanzu?
Yanzu muna buƙatar mai.
Ga man mu a kusa.
Yanzu muna buƙatar ƙuli. In sa wannan spoon ɗinka yauwa.
Ga wannan.
Muna buƙatar ɗanɗano. To ba za mu sa da yawa ba saboda a ƙulin.
Eh, yana da ɗanɗano gaskiya shi.
Yauwa, yana da ɗanɗano a ciki sosai sa ba ma buƙatar mu sa da yawa. Yauwa, yanzu muna buƙatar kayan tumatir ɗinmu da su albasa.
Ai ga su suma ba su yi nisa ba. Ga tumatir, albasa, ga koren tattasai.
Wannan kuma koren tattasai. Ka gama mata yanzu ko. Kin ga shi ma ya zo ya haɗe da ƙulin. Su ma sai ki ji sun ba da nasu wani. Yanzu a ina za mu zuba a nan?
Bismillah.
Yauwa. Yanzu sai mu ɗauko kabeji
Sai a ɗan zuzzuba.
sai a ɗan barbaɗa shi daga kai. Tunda za a sa mishi still za a ɗan barbaɗa kaɗan. Ɗan yi for display ne.
Masha Allah. To yanzu Rashida, ragowar gurasan mu ki kwaso mana ita, ni ma sai in sallami masu kallo. Da haka kuma zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance.
Ku yau baje koli muka yi akan teburin nan. Ina tunanin ya kamata mu fara da mai ɗanɗanon mu. Haikal, ka fara ɗanɗana abincin nan. Kowanne dai kake so ka fara daga ciki, ka gaya mana me ka ji. Rashida, kafin ya gama ɗanɗanawa, kin ga ita dai kazan nan, masu kallo in suna biye da mu sun ga duk abubuwan da muka sassaka. Kuma kin ga mun yi dama maganan girki ne na gargajiya.
Eh, tabbas.
Idan kamar kayan ɗanɗano da ƙanshi da muka saka, idan kana so ka yi amfani da namu, wanne za ka iya amfani da su a madadin su masala masala da muka sa?
A ita kazar ko ita ma ta koma ta gargajiya kenan.
A ita kazar. Eh.
To kin ga zaki yi amfani da su kanumfari. Shi kuma dama black pepper kin ga ai shi ma na gargajiya ne, namu ne.
Namu ne, eh, su citta, eh, su ɗan barkono, eh,
Yauwa, kanumfari, citta ne, su masoro, barkono, to duk wannan mahaɗin kaza ne kuma duk zai hau da shi lafiya lau. A maimakon su masalan nan in kika sa su, so duk su ma zai tafi da shi, sai ki ga ya zame miki.
haka ne. Eh. Rashida, kalli gefen ki, ki kalli plate ɗin nan. Shi fa Haikal ya samu abin da yake so.
A'a a'a.
Ina miki tambaya kina ba da ansa kawai.
To ai na ga kaman kazar kawai ka da rufafa.
Ya ci abin nan ɗin ita ma.
Competition kawai kake yi abinka. Kai kai kaɗai kuma.
To tsaya. Yanzu ki bar shi tukunna, bari ya sha lemon ya haɗiye ya nutsu. Sai a fara zubo tambayoyi yauwa.
Yau anya za ka iya bacci kuwa?
A'a, bar shi zai bari ya haɗiye tukunna.
A yanzu ɗanɗane fa aka ce ma fa, ba cinye duba fa.
A'a Haikal, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ba hana ka na yi ba, ɗan tsaya, haɗiye na bakinka. Haɗiye na bakinka tukunna.
Ba fa cinye du aka ce ba, ɗanɗane aka ce.
Ai ki gane in na bar shi ne zai ja mana lokacin. Eh, ya fara haɗiye na bakin shi tukunna, haɗiye tukunna
Eh.
To na haɗiye.
ka abin nan. Ka gama?
Na gama.
Ka tabbatar?
Na tabbata.
Ina jin kamar da abinci a bakinka. So nake ba komai a bakinka yanda za ka yi magana.
To na shanye to.
Masha Allah, Haikal.
Na'am.
A cikin abincin nan da ka ɗanɗana, ya ka ji ɗanɗanon?
Eh. To gaskiya abincin nan yayi daɗi sosai.
A'a.
Musamman kazan nan,
Sannan kuma?
gurasan nan ta yi laushi ba wani wahalan taunawa. Lemon nan it tastes exceptional.
Haikal, ɗauki plate ɗinka ka tafi, mun
Mm.
Eh, wannan yanzu baya gane komai.
sallame ka, mun gode gaskiya.
Godiya nake.
Masha Allah. Wato Rashida, ai in ba haka ne wa Haikal ba ko?
Na'am. A ai kawai a nan za mu tsaya sai ya gama ci zai gane me ake yi.
Shi ne ai sai ya gama sannan zai saurare mu. Masu kallon mu dai kun ga ta kaya da ɗanɗanon mu, shi ba ma sai an tambaye shi maki ba, duk abin da ake buƙata ya riga ya gaya muku shine ai.
Ya bayar da makin a haka.
To masu kallon mu, da haka zan ce yanzu kuma za mu tsallaka ɓangaren Fatima's Moments mu ga kuma wannan karo wace jiha za mu yi katari da ita. Masu kallon mu, barkanmu da shigowa ɓangaren Fatima's Moments, wanda kamar yadda muke gaya muku muna ƙoƙari ne muna shiga mu kutsa mu ga wace jiha za mu samu. Kuma duk jihar da Allah ya sa muka yi katarin samowa muna yin abincinsu na gargajiya, har ila yau kuma muna ƙoƙari mu gwada yin shigar su ta gargajiya. Kamar dai yadda yau dai na gaya muku muna representing Kano, kuma kamar yadda kuke gani ni ma dai yau na yi shigar Hausawa, abin da ake cewa zani biyu. Don haka yanzu zan ba wa baƙuwarmu lokaci da kuma dama ita ma ta duba mana mu gani kuma wace jiha za mu samu. Rashida, bismillah, yanzu ki shiga ki dudduba ki gani.
To bari mu rufe ido mu ɗauko mai rabo.
To shine ai mai rabo gaskiya, ba mu san rabon akan wa zai faɗo ba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Za ki iya ajiye wani, a'a ke za ki buɗe ki gani, ni wannan zuba kawai a ciki, ke za ki buɗe ki juya ki nuna wa masu kallo a gani wace jiha aka samu.
Ba ruwanki kenan. Mun samo jihar Gombe.
A to Gombawa, gaskiya ina taya ku murna, wato daga Kano mun abin nan sun ga kin ga kenan like yanda daman yanzu ai kin ga muna satin farko na shekarar 2025, wanda kin ga gaskiya ina murna sosai jihar Kano ta buɗe shekarar nan a cikin shirin Akushi da Rufi.
Ana kiran ku a Arewa 24. Da biyar tabbas. Ita ta buɗe shekarar.
To kuma yanzu mutanen Gombe su ne suka biyo baya, don haka insha Allahu a sati na gaba za mu gani to wani irin abinci za mu kawo na mutanen Gombawa.
Gaskiya ne.
Rashida, da haka ke kuma zan ce Allah ya ƙara zaƙin hannu, sai ki sallama da masu kallon mu.
Na'am Fatima. Amin dan ya Rasulullahi. To masu kallon mu, na gode, Allah saka da alheri. Allah Ubangiji ya sa mu shiga sabuwar shekara a sa'a. Mun shiga da ke cikinta.
Allah ya tabbatar mana da alherin da ke cikinta. To masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci Rashida Haruna Rashid, wato Curlicious Dishes and Catering Services, da kuma da suka taimaka shirin ya zo gare ku, mu kasance da ku wani satin idan Allah ya kai mu a jihar Gombe. Sai mun haɗe a can.